Sauraro, salamu alaikum. Akwai bayani da zan iya yi, ko kuma ce da akwai wasu gudunmawa da na yi ƙoƙarin bayarwa. Akwai project waɗanda muka yi a baya cikin ita wannan gwamnatin da ake ciki, farko farkon hawanta, lokacin da shi shugaban ƙasa yake magana cewa a koma noma. To kaga har yanzu a yanzu ana ta ƙoƙarin a ba da tallafi na noma. To matsalar da ake samu, ana ba da tallafin, amma waɗanda su ake bawa ragamar raba tallafin ana ake samun matsala. Ba su da hikimar yadda su raba tallafin. Ba wai ba sa bayarwa ba ne, suna ba da tallafi, amma tallafin sadaka yake komawa a sakamakon bayarwa.
Ta ƙaƙa?
To an kakkafa cibiyoyi ne na ana ake karɓan tallafi. To abin da yake faruwa, zuwa ake a zo a hau layi, kowa ya bashi yana karɓa yana tafiya, da wanda wannan ɓangaren shi ne da wanda ba ɓangaren shi ba ne ba, kowa zai zo, ba ganewa ake ba. Kai yanzu ba noma kake ba, wannan yana noma, wannan ba noma yake ba, kowa an zo an hau layi ana ba tallafi. Ta za a gane wannan manomi ne, wannan ba manomi ba ne? Ba za a taɓa iya ganewa ba. Saboda haka sai ya ga an ɗauka da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, da an ɗauki wannan tallafin an ba su.
Baka ganin wani tsari ne na gwamnati ta tsara a yi haka, tunda akwai masana a ciki, da tsari ne na gwamnati?
Ai abu ne wanda yake faruwa a ƙasa muke gani. Mu ganau ne, ba wai jiyo ba ne ba.
Kamar me?
Na cewar abin nan sadaka yake komawa. Saboda akwai wanda akan idon mu sun ciccike wannan tallafin kuma sun je sun karɓo. Kuma anguwa suke zaman banza suke yi, da akwai su da dama. Akwai wanda suke manoman ne an ɗauka an ba su ɗin. Wasu a cikin su ba su da niyyar su yi noma, amma kuma manoman ne. Duk mun ga ire-iren wannan abubuwa, ba ban gani ba. To wannan shine dai abin da yake faruwa. Tsari ne nan wanda na taɓa fitar da shi. Harkar new modern system irrigation. A misali, a ce kamar ɓangaren shinkafa, tunda ita ake ta kuka a yanzu. Idan aka samu kamar hekta 100, kowane manomi ya san gonar shi, a tunda gonakin da ma ai a kusa da juna suke a waje ɗaya.
Akwai tabbacin cewa manoman suna noma hekta 100?
A misali ne nake baka ai. Ai ba ina maganar cewar akwai manomi guda ɗaya da yake noma hekta 100 ba. Yanzu mu ɗauka makura. Kaga akwai gonaki. Kuma gonakin nan ba wai ɗaya jifa jifa suke ba. Duka kusan a juna suke. Wannan gona wane ce, wannan ta wane ce, wannan ta wane ce.
Wato haɗa kamar kadada 100.
Abin da za a haɗa kenan. Idan aka haɗa guda 100, yadda na zana wannan system ɗin, idan aka haɗa kamar guda 100, to sai a rarraba su gida biyar. Kaga 20, 20, 20. Kowane 20 sai a musu ofis ɗinsu. A cikin ofis ɗin kaga suna da store ɗinsu, suna da kangonsu da suke ajiye kayan aikinsu. Su gwamnati su je su siyo waɗannan kayan noma. Irin ba iya iri ba.
Iri kenan.
Abin da ya kama da kan taki, da shi irin, da truck, gaba ɗaya duk a su siyo su a zuwa ajiye. Wannan ya san gonar shi, wannan ya san gonar shi. Babu wanda zai iya sai faɗin gonar shi face sai ya zo ofishin da yake a ƙarƙashin shi ya yi rijista da su. Bari an baka ƙaramin misali. Yanzu a ce kamar mutum uku a cikin 20 ɗin nan, wannan da wannan da wannan suna so za su yi harkar noma. To za su zo ofis, shi wannan zai zo ya ba da bayanin cewa yana so zai yi huɗa. Su wannan ofis ɗin su ne za su je su yi masa wannan huɗar da ita motar su. Idan suka masa huɗa shi kenan za su dawo. Shi zai je ya ci gaba da kulawa da gonar shi. Lokacin shuka idan yayi, zai zo ya musu bayani lokacin shuka yayi. Za su ɗauki shi zai ci gaba da kula da nomar da gonar, yana ci gaba da kula da ita, yana ci gaba da kula da ita har a kai gaɓar da amfani zai samu.
Amfani zai samu.
Idan amfani ya samu, ba fa shi ne nan fa zai nome ba. Zai zo nan ofis ɗin shi ya ce to lokacin girbi yayi. Saboda haka su za su ɗauki kayan aikin su su je su girbe wannan amfanin gona. Su je idan shinkafa ce kaga za a je a yi casa da komai da komai a packaging ɗinta a buhu.
Wato za a samu amfani mai ɗimbin yawa idan aka bi wannan tsarin.
Yawwan abin da za a yi kenan. Wannan shine bayani.
To kuma ga wani hange kake da shi ga kamar wanda ba sa iya noma, suna da hekta kamar 2,000, hekta 1,000, wani irin shawara? Sai ka ga mutum yana da wannan hektocin ko gadada guda 2,000 ko guda 1,000, sai ka ga ko gadada 10,000 baya iya noma.
Eh to ai rashin bin wannan tsarin shi yasa yake yi. Mutum ne nan ya ɗauko abin da ba zai iya ɗauka ba. Kaga dole nan ba zai yi ba. Tunda an ce a hannu ɗaya baya ɗaukan jinga, to mutum ya ɗauki jingar. Dole sai dai ya tsira da abin da yake kan shi kawai. Amma abin da ya faɗin kan shi dole nan zai zube a ƙasa bayan da aka iya. To mutum ne nan ya riƙe wuta ya ce shi kaɗai zai iya, kuma alhalin ba zai iya ɗin ba, zahiri gashi nan ta nuna.
Kana da wani abu da zaka ƙara akan masana, misali wanda za su shigo daga wurare domin ƙarfafa muku wannan tafiya taka da irinka irinka a jihohi, faɗin jihohi da ke ƙasar nan na Abuja?
To, ɗan dama dama da kace gwamnati, amma kamar da kace jami'a, ai ba masana ba ne ba. Ba ka sa su a layin masana ba.
Jami'a fa gidan kowa ce.
Tambayin dalili.
Dalili.
Akwai jami'a ko babu?
Akwai.
Me ya canja?
A gashi nan ana ta bikin yaye ɗalibai da ainihin karrama wanda suka yi da ilimi, suka yi ilimi shekara 4, shekara 5.
Ban Musa maka ba. Duk da wannan, wayanda ake yayewa suna ina?
Suna nan, wasu sun samu ayyukan gwamnati.
Suna na a cikin unguwa. Yanzu ka fito aikinka, ƙila ka baro su a gida suna zaune ne. Me suke yi?
Wato akwai buƙatar su fito.
Su fito ina?
Ga filin aiki.
Ai da abin da suka karanta da wanda bai karanta ba, duk ɗan mara ɗan ƙai ne, abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne. Saboda me ake a jami'a? Ai ba shi da bambanci da ka je ka saurari rediyo ana karanta jarida a cikin rediyo. Duk abu ɗaya ne. Babu bambanci. Tunda shi malami ya shigo aji, ya zo ya tsaya ya karatu. Kar fa ka ɗauka cewa fa ya fa san me ya karanta. A'a. Da yawa da yawansu akwai wanda zuwa ya yi littafi ya ɗauko saboda ya iya haɗa baƙi, ya karanta, ya fahimta bai fahimta ba oho. Shi dai ya dai zo aji zai faɗa ne kawai. Wannan su ne yawancin abubuwan da suke faruwa a jami'a, ban ce wai duka ba, yawanci kashi 95 ko da bakwai wannan su ne abubuwan da suke faruwa.
To ina mafita?
To, mafita dai, duk harkar da ake tafiya, musamman kai ka ga yanzu muna magana ne akan harkar kimiyya. To duk harkar da za a ɗauke ta a ce ba za a ɗauko waɗanda suke ‘yan practical masana ba. Kar fa ka manta, bincike fa shine fa yake fa haifar da karatu, ba wai karatu ne yake samar da bincike ba.
Wato in an yi binciken sai an
Sai an je an binciko mana sannan ake zuwa a rubuta. Duk wayannan abubuwan da ake karantawa ɗin duk ba daga turawa ne muka samu ba? Su turawan da gurin mala'iku suka samu? Bincike suka samu sannan kuma aka zo aka rubuta shi sai ya zama karatu, aka zo aka kawo inda su ba su iya bincike ba su a karanta musu. Je su aikata.
To idan muka dawo ɓari na kimiyya da ƙere-ƙere, akwai wata gudunmawa da kake ganin za ka iya bayarwa na ƙera shi kansa abin sarrafa aikin gona?
Da yawa ma sosai ma.
Kamar me da me?
To idan ana maganar a ƙera abu, matsala kaza ta faru ana so a magance ta ta hanyar a ƙera wani abu. Farko abin da ake ɗauka, menene matsalar da ake da ita? Yanzu kaga a farko abin da matsalar da muke fama da ita shine dai ana magana dai shinkafa shinkafa, duk ita ce dai take ake dai surutu a yanzu. To shinkafar nan fa mu fa Najeriya ba za ta taɓa iya noma wa kanta abincin da za ta iya ciyar da kanta ba, saboda sakamakon noman har yanzu fa na gargajiya muke fa wanda ake yin shi da hannu. Wanda tun lissafin population na ƙasar ba mu fice irin mutum miliyan 10 ba, shi ake yi har yanzu. To shinkafar nan ko iya transplanter wadda ita ce za ta rinƙa shuka irin shinkafar da kanta. Kaga wannan duk abu ne na
Duk za ku iya ƙera ta wannan.
wani abu ne na wanda ya fi komai sauƙi. In dai an riga an buɗe ilimin, waɗanda suke walda ma waɗanda suke ƙera wunduna da ƙofofi za su iya ƙera wannan abu. Ba wani wai technology ba ne wanda sai an kai ruwa rana ko sai an yi wani dogon tunani ba. Abu ne wanda yake simple. To amma dai an tsaya a mafi sauƙi ne, ba mai sauƙi ba.
Wato abu ne mai sauƙi.
Mafi sauƙi.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Ban sani ba kafin mu gintse shirin ko da wani abu da zaka ƙara na shawarwari dangane da bunƙasa wannan ɓari na shi kansa harkar da sauƙaƙa harkar noma a ƙasa gabaki ɗaya. Duk da dai yanzu ƙasa gaba ɗaya an tattara an koma noma.
To ƙasa dai an tattara an koma noma, amma matsalar in fa ba mai da hankali aka yi aka koma kan wannan system ɗin nan, kan tsarin nan wanda na yi maka bayani ba, wanda na ce ma na zana.
Kan tsari.
Wallahi duk abin da za a yi, ka ɗauko dukiyar Amerika da ta China ka saka a harkar noma sai ta ɓace, wallahi ba a san da ta tafi ba. Wannan tsarin shi kaɗai ne nan kawai ƙarin bayani. Kuma daga wannan tsarin baka da wani tsari da zaka wanda yake na biyu ko wanda zai fi wannan ko wanda zai daidai da wannan, baka da shi. Daga nan gurin dole ka birki. In kuma da akwai shi ka kawo. Ba ma kai ba, ina challenging ɗin kowaye a dai Najeriya, in dai da wanda yake da wannan tsarin ya kawo shi mu gani, wanda zai fi wannan ko wanda zai daidai da wannan ya kawo shi, muna jira daga nan har zuwa yau mutum.